Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da sake kasancewa tare da ni a wannan lokaci kuma a wannan tasha ta Shahidanmu TV. Sunana Fatima Abubakar. Insha Allah a wannan lokaci ina tafe ne da wani falala akan yin azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ƙofofi guda bakwai. Akwai ƙofofi guda bakwai a cikin aljanna. Daga ciki akwai ƙofar da ake kiranta da suna Rayyana, kuma babu mai shiganta sai mai yin azumi. Haka zalika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci gaba da cewa duk wanda ya azumi a yini so ɗaya domin lada, so wannan gafara ta wajaba a kan shi. To kun ga 'yan uwa, azumi yana da matuƙar falala da daraja sosai, saboda likitoci ma sun tabbatar da cewa azumi yana ƙara lafiya. To kun ga ya kamata a ce mun yawaita azumi ko da sau biyu ne a sati ko sau biyu a wata, ko dai yadda ma mutum ya ga zai iya yi, amma dai azumi yana da matuƙar falala da daraja. Sai mu gyara, mu san cewa ita duniya Allah subhanahu wata'ala ya turo mu ne domin mu bauta. Ita duniya an turo mu ne domin mu bauta. Alal misali ma a ce mutum zai yi shekara 40 ko 50 ko 60 ko 100 ko sama da haka ma, to zai yi ayyuka ne domin ya tafi da shi guziri zuwa lahira, wanda zai yi shekaru sama da dubu, sama da dubunnai. To ya kamata a ci a wannan shekarun da za mu yi, ko da yaushe mutuwa za ta iya zo mana. To mu samu mu aikata ayyuka masu daraja. Ya kamata a ce ma yanzu mun wuce lokacin da wajibi ne za mu aikata. Yanzu ya kamata a ce mustahabbai mun kusanto su zuwa gare mu domin samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah a wannan lokaci iya abin da nake tafe da shi kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.